Ba. Kaga wannan ina larura ce, ma'ana ne larura ce ya ta daɗe ta. Shi ma ya sallah a wannan gidan a wani shi ba za ta samu kwakwa.
Na'am, zan fara ta ƙarshe, hukuncin sallan mutumin da ya sallah a zaune saboda wata lalura. Wannan lalura ce. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wato lalura suna halatta abin da yake haramun ne. To amma shi asali a sallah, idan mutum zai sallah zai tsaya tsaye ne. Amma ya halatta mutum ya sallah a zaune. Da nassu ma ya sallam yana da rabin lada, sallan ya faɗa yana da rabin lada. Ba a ce sallarsa ba ta yi ba. Ba a ce sallarsa makaruhiya ba ce, cewa yana da rabin lada, ka sallarsa ta yi. To amma idan ya samu wata lalura, bi ma'ana tuntuni sallah yake a tsaye, ya karo accident, ya samu matsala a spinal cord, ba ya miƙewa, ko kuma kafafun sun kakkare, alal misali, sai ne sallah a zaune, to Allah ya ga lalurarsa. Allah ya ga lalurarsa, Allah shi zai ba shi lada. Amma ana nufin cewa kan mutum lafiyarsa kalau sai sallah a zaune ta farilla, za a ba shi lada wanda ya sallah a tsaye. A sallam yana sallar nafila a zaune, amma ba a taɓa samun sa ya yi sallah ta farilla a zaune ba sai sau ɗaya lokacin da ba shi da lafiya, sallallahu alaihi wasallam. Amma kullum sallar ta farilla a tsaye yake. Amma idan ya kiyamul laili, ya kiyamul laili, in ya gaji sallar sai ya raka a ɗaya wuturi a zaune, sallallahu alaihi wasallam. Mun karanta wannan. Sai magana ta farko akan adali. Cewa suke cewa duk mutumin da alherinsa ya rinjayi munanan ayyukansa adali ne. Gaskiya ba zan yarda da wannan ta'arifin ba. Wanda magana cewa duk mutumin da aikin ladansa ya zama 52 kuma zunubi ya zama 48, ɗan aljanna ne kai tsaye. Ba na jin lafazin shari'a za ta ba da wannan lafazin.
Na gyara. An ƙara su canza ko na gyara.
To, su wannan suke masa kyawun zaton. To, insha Allah sai masa kyawun zato insha Allah. Ai har 40 40 40 50 50 ba zai masa kyawun zato insha Allah ko? Nace har mai 50 50 ma shi ba za masa kyawun zato. To rahama Allah ma za a yi mutumin da yake zero ne ma ko kuwa 1%. Saboda rahama Allah ta mamaye komai. In dai wannan babin ne mai 1% ma ana masa fata Allah sa shiga aljanna. Ina mutumin da ya zo makaranta hadisin aqidat tahawiyya, ya zo ranar gobe kiyama takaddun ayyukansa guda 99 duk saban Allah. Duk saban Allah. Aka tambaye shi kana da uzuri, kana da dalili, ko za ka kare kanka? Yace babu komai, kuma kai ka aikata, ya yarda shi ya aikata. Allah ya ce ba za a zalunce ka yau ba. Sai aka ɗauko masa wani ID card, akwai la ilaha illallah muhammadun abduhu wa rasul. La ilaha illallah. Aka sa a farantin skeli ɗaya, aka sa dukkan wannan scroll ɗin na tsirban sa guda 99 a cikin faranti na skeli ɗaya. Sai ƙarfin la ilaha illallah ta danne wannan takardar na samun Allah. To haka za a masa fatan alkhairi insha Allah zai shiga aljanna. Magana akan cewa wanda alkhairinsa ya fi yawa akan munanansa shine adali, a gaskiya malamai ba su faɗi wannan batu ba. Eh, ba su wannan batu saboda ba kullum ake kwana a gada ba yadda ake faɗa. Yau idan ya tashi aikin ladan ya fi yawa, gobe aikin zama zai fi yawa. To dan adam ne shi. Dan adam ne. Shi yasa suka faɗi wannan sharaɗan, ya kasance idan ya yi ƙarya baya sake maimaitawa. Idan yi sagha'irar dhunub, ƙananan zunubai, baya sake maimaitawa. An masa wannan shaidar, ya ce adali ne. Amma ba mutumin da zai aikin lada guda 50 ba, sai ce to ba mai ɗan zunubi guda biyu. Ka gane Hausa ta yi? Eh, aikin lada mai yawa sannan kuma ɗan zunubi kaɗan. To wannan shi zunubi ma baya so a aikata. Shine adali. Shi yasa aka ce samun adali da wahala. Shi yasa za ɗaurin aure sai ga mutane 500, 1000, 3000 sun zo ɗaurin aure saboda babu adalin guda ɗaya. To, amma idan aka yi kasance ana neman adali ba a samu ba, aka samu yadda ka faɗa ɗin, wanda alkhairinsa a gari shine kullum masallaci, shine kullum sadaka, shine kullum azumi, shine kullum qiyamul laili. Wanda ba mu san abin da ya buya ba, za a iya zama adali. Wannan akwai su. Akwai su limaman unguwanni, ladanan unguwanni, riga malam masallaci suna nan, kullum shine a masallaci insha Allah. Kullum shine da aswaki, kullum shine azumin Litinin da Alhamis, kullum shine sadaka, kullum shine sala masallaci, kullum shine kawo taron mutanen juma'a, kullum shine ƙarfe 8 7 ya zo ran juma'a ya riga kowa. Suna nan da yawa. Ana musu kyawun zato, ake alkhairin su ya fi na sharri insha Allah. To aka rasa da kirki, aka rasa adalin na hakika, tabbas za a iya zuwa a ɗauke su zama adalai insha Allah. Ina fata na dan yi.
Kowa ce imanin ya zama kamar musa'ab wasu ga ta na kaɗan ne domin ruwan
Sai a tambaye shi wani Mus'ab ne. In Mus'ab, akwai Mus'ab ibn Umair, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kyakkyawa ne, bakurai ne, mahaifiyarsa mai kuɗi ce, mai kuɗi a garin. Wannan shine ambassador mai sallam ya tura shi ya zo garin Madina ya wa'azi. An kai shi a yaƙin Uhud. Eh, to yan shi ake nufi to.
Shi ke wani aka ja wannan sai ne kan kuma in ba ya yi wannan imanin kamar nasa, to masu shiga aljanna kaɗai ne ke da musani.
Dama ai masu shiga aljanna kaɗan ne ai. Abin da ka faɗa gaskiya ne, masu shiga aljanna ba su da yawa. Eh, masu shiga wata sun fi yawa. Amma magana akan adala ake nufi. Ai adalar a cikin mu take. Ba wani abu ne mai wahala ba. Kan mutum ne zai gyara halinsa. Mutum yana laifi, ya laifi ya tuba ga Allah. Afallahu amma salaf. Allah yana yafewa abin da ya gabata. Al-islam yajubu ma qablahu, musulunci yana goge abin da aka kafin musulunci, kafin shiga musulunci. To abin da ake nufi, ko da mutum ya zo ya zama asharari, yana shaye-shaye, yana sata, yana kidnapping, ya ce ya tuba. Jama'a suka shaida ya tuba. Ya zai da zubci masallaci, ibada, zikiri, sai ya zama adali. To Allah ne mai gafara. To haka mutum zai iya zama matsayin da adali ne shi, haka babu wahala. To amma a yanzu da yake abin ana sakaci, shi yasa za ka ga adalin ma an rasa shi. An rasa shi, ya yi wahala. Sai ga in ne zunubin ma ina ƙara gobe ko da gangan, ko mutane suna gani. Ba a so mutum ya dinga jihari na zunubi. Yanzu aka zunubin ma a fili muke bayyana shi. Ne saba Allah na bayyana shi. Ko mutane sun zama shaida. Ba haka wannan ba zai zama adali ba. Ba mutumin da yake ba a san asrar ɗinsa ba, ba a san sirrinsa ba, ba a san kusakuransa ba. Ana ganin na kirki ne, insha Allah adali ne. Sai da wahalar samu. Allah saka da alkhairi. Allah samu imani wanda ya fi na Musa insha Allah. Barakallahu fi. طيب نعم أنا نعم. Raka'a huɗu. To in ba tsoro bai sallame mana. Mutumin da ya zo ya samu liman a zaman tahiya, in zai shashi huɗu zai kawo ba biyu ba. Da a ce raka da ya samu sai ci ɗaya. Amma tun da ba wacce ya samu sai zaman tahiya, in ya ce mana cewa ya samu sallah, to shi ya sallame da liman shikenan. Amma in ya san cewa bai sallame da liman ba, to dole kawo ɗin nan. Wasu ma suna ganin cewa in ka zo ka tarar da ana zaman tahiya ka juya. Ka juya. To amma dan ka samu ladan jama'a, shi wanda aka samu ladan adadin jama'a ne ba ladan sallah ba. To dan wannan mutum ya sallah din babu laifi insha Allah. Barakallahu fi. Wa alaikum salam. Eh, babu laifi kamar a makaranta a wajen sallah, masallaci na kasuwa ko masallaci na 'yan makaranta alal misali. An riga an yi sallah, sai ga group nan suna sallah, nan group nan suna sallah. Sai kasance nan an yi riga an yi sallar, inda za su yi sallah sakan group a can baya ne. Su biyu suka kabbara, sai na uku ya zo, sai suka tura liman. Ana nan, ana nan, sai kasance sahun da yake babu shi a baya. Za a yi tura liman ko shi liman ya gane ya gaba, sai sahu da sake matsowa. Wannan babu laifi, da lura ce. Wato duk wani motsi da mutum zai a sallah, in ya kasance babu dalili bai halatta ba. Duk motsin da zai kasance akwai dalili, sannan kada ya yawa. Motsi in yayi yawa zai iya ɓata sallah. Wasu malamai suka ce ya halatta mutum daga gaba ya gaba, daga baya ya baya. Wasu suka ce a kada ya hagu, kada ya dama. Wasu suka ce ya halatta ya hagu ya dama, amma kada kasance kada ya haura taku uku, wallan fiƙi kenan. Kamar taku ɗaya, biyu, uku, kamar sahu ne a nan. An kabbara kuna nan, sai mutane uku suka fita. Sun manta ba su da alwala. Kuma ga sahu a nan. Kai da kake nan me ya kamata kai? Sai kai taki ɗaya, biyu, uku ka je wajen da suke. Wani suka ce ko da ya haura uku babu laifi dan ka samu sahun, ya halatta. Haka ya halatta idan mutum ya ruku daga bayan sahu ya shigo cikin sahu, ya halatta. Akwai sabon da sallam ya yi irin wannan, kuma sallam bai ce sake sallah ba. Ya shigo a makare, kamar ya dan tattaki haka a guje, mun karanta wannan hadisi, sai sallah ya ruku a baya, sai shigo cikin sahu. A sallah ya ce waye aikata wannan? Ya ce ya rasulullah ni ne. Ya ce to in ka zo sallah, ka tawo wa alaikum bis sakinati wal waqar. Ka zo cikin sallah cikin nutsuwa Da kamala. Sannan ce wala ta'adu, me wala ta'adu? Kar kai sassarfa ko kar kai gudu. In ga liman ya ko daga waje, kar kai gudu. Duk da san sallaka, duk da kwaɗayin neman samun lada, kar kai gudu. To wannan shine kaulin mafi inganci insha Allah. Na'am, a ƙarshe. Wanda me? Sai samu me? Ya murmushi. Yaro ne ko babba? To, in murmushin baya da yawa babu matsala. In babu sauti. Malikiya suna ganin duk abin da mutum yayi akwai sauti a ciki, duk tabo za a yi rubuta zai bata sallah. Kamar ana sallah aka zo ana wasa, kaga akwai sauti. Amma babu hujja, babu nasi da ya hana cewa zai bata sallah. Amma kuma umumul adilla, general dalilai nasoshi suna nuna cewa duk abin da mutum zai faɗa don ya gyara sallah ya halatta, ko da da Hausa. Idan liman zai zauna sai miƙe, subhanallah, liman fa zama fa za ka yi ka miƙe, ya kamata gabar da Hausa. To shi me sa ya yi murmushi? Akwai yaranta tare da shi, ana jin bai sani ba. Gwara ma ya ce alhamdulillah, sai Allah na gode maka da na samu. Amma ya murmushi, to murmushi wa zai ba? In yi wannan kada ya sake insha Allah. Barakallahu. Na'am, na ƙarshe.
Mutum ne ya zo ya yi alwala, sai ya shafa a kan safa. Amma da sai ya zo zai yi sallah sai ya manta, sai zai koma ya yi alwala ne ya sake, kuma zai iya sallah?
Ba wani abu. Mutum ne ya yi alwala da tsalwarsa da tsarkinsa sai sa safa. Shikenan sai bawali ko ya iska. Alwarsa ta kare. Ya zo da zai alwala, maimakon ya cire safarsa sai ya shafa a kai, ya yi sunna. Shikenan kuma da zai sallah sai cire safar. Ba matsala. Ba matsala insha Allah. Na'am. Ka zuƙe masa data ba. Ci gaba, na'am.
Saki ne da ba komai.
Mene?
Kulki da ake
Na.
Saki ne wanda babu komai.
Na.
Sai kuma mutum ya saki matarsa ko da kuma tana cikin
Mutum me?
Wanda ya saki matarsa da wata ɗaya sai ya rasu, ita ma tana cikin magada.
Eh, in dai tana cikin idda tana cikin magada ma, tun zai iya dawo da ita. Hul'i wato musulunci ya ba mace fawa. Eh, fawa. Idan ta gabata son mijin, ta dawo masa da sadaki, sadakinsa. To idan ta da sadaki, kaga an yi baran-baran kenan. To wannan adatan ba a koma, ba a koma. Akwai kuma na biyu wanda ba a koma shine li'ani, sai mula'ana. Ina tuhumata da wani, tana tuhumarsa da wani, yi wa kansa tsinuwa, a shi wannan kaga ba a koma. Ba a koma. Amma kauli mafi inganci gabatar da wato miji ya sake ta saki ɗaya, sannan sakin za a iya raja'iyya ne za a iya dawowa, sannan ya mutu tana cikin idda bata gama ba, za ta iya gado insha Allah. Alaikum salam. A wannan rashin karatu ne, rashin sani. Idan mutum ya ga mutum ya yi shafa akan takalmansa da kiman sallah, ba san hadisin ba ne. Hadisin ya tabbata a cikin sunan, amma shine masa alal jawrabain wal masa alal khuffain. Al jawrabain shine wani kaman safa ko irin wato safa wacce take ta roba ko ta fata, maganin sanyi. Al khuffain shine takalmin doki irin boot ɗin nan wanda sa shi da wahala, sai shi da wahala. To wasu malaman fiqh a wannan zamanin suka ce ai da da wahala ake sanya shi, shi yasa aka ce kai shafa. Yanzu kuma akwai saukin sawa, boot din ma zip gare shi, zip zip ka cire shi. To hukuncin da yana nan, ko da yana da saukin sawa ya halatta kai shafa a kansa, sunna ce. Irin har sakadale, sandal sakadale dai ya halatta kai shafa a ciki, ya halatta. Kuma ya halatta in ka zo sallah ka cire shi a bakin masallaci kai sallah ka haka, ba matsala insha Allah. Na'am. Wa alaikum salam. Saman za a shafa.
Saman za a banda ƙasa. Yasa sai na Ali ke cewa law kana ad-dinu bir ra'yi, da ce addini da ra'ayi ne, lakana masu asfala khuffaini aula min masi min a'la wa min a'la. Yace da a ce addini da ra'ayi ne, shafar da za a yi wa takalmi kamata a shafi ƙasansa, to da nan ne ke da datti da najasa akan a shafa a kansa. Amma sai kan shari'a ta ce a shafi ina samansa. Kaga addini babu ra'ayi a ciki, kawai umarni na Ubangiji. Ma'aikin sallallahu alaihi wasallam suka ce ayi ayi, suka ce kada ayi kada ayi. Insha Allah. Barakallahu fikum. Aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.